'Yan uwa masu kallo da sauraro a wannan TV mai albarka, kamar yadda aka saba, darussan da muke gabatarwa a wannan gidan tele, a duk lokacin da muka samu wani bakon malami sai mu gayyato shi mu dakatar da karatun littafin da muke yi don al'umma ta amfana. Yau ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba mu dama tare da malaman nan da kuka gani a satin da ya shuɗe sun gabatar da darasi a nan. Yau ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba su dama mun dawo da su. A hannuna na dama akwai dan uwa Sheikh Malam Umar Shehu, sannan kuma a hannun shi na dama shi ma akwai dan uwa Malam Abdul Malik. A wannan ɓangare na hannuna na hagu akwai Malam Abu Uwaisa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu tare da waɗannan malamai ne za mu gabatar da shiri, kuma za mu baza kolin shirin mu sosan gaske akan ababe guda biyu, amma gudan za mu fi ba ƙarfi sosai. Idan lokaci ya ba mu to sai mu gangara zuwa ga na biyu, shine ‘yan uwantaka ta imani, ‘yan uwantaka ta musulunci, shine za mu tattauna a kai. Sheikh Umar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan ku da gajiya, sannan ku da ƙoƙari malam.
Barkanmu Sheikh. Barakallahu fikum.
Barakallahu fikum.
Masha Allah.
Malam, mecece ukhuwa al'imaniya wadda ake buƙata da ni da kai da sauran musulmi gaba ɗaya ta kasance a tsakaninmu?
To, Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yanda ka gabatar Malam Abdulrahman dangane da abin da ya shafi yan uwantaka ta imani ko ta musulunci.
Na'am.
Yan uwantaka na musulunci wata alaƙa ce da Allah subhanahu wataala ya haɗa ta tsakanin muminai a junansu domin su tafi akan wani tsari guda ɗaya wanda shi yake so, wanda zai taimaka musu su ƙaunaci junansu, su so junansu, su ƙarfafi junansu, domin su samu cikakkiyar dama ta bauta mishi shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani ba.
Na'am.
Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya nuna mana a Ƙur'ani cewa wannan ƴan uwantaka ba zaɓi ba ne, abu ne wanda shi ya riga ya tabbatar da shi, don ya ce innamal mu'minuna ikhwa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma a mataki na biyu, Manzo sallallahu alaihi wasallam ba wai a magance da baki ba, a aikace yana daga cikin abubuwa na farko-farko da ya ƙoƙarin kafa su a musulunci domin su ne matakan cin nasara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abin da nake so in ce shine lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina, daga cikin abubuwan da ya ba muhimmanci sosai shine samar da ƴan uwantaka mai ƙarfi a tsakanin sahabbansa.
Na'am. Al-ikha bayna al-muhajirin wal ansar kenan.
Yawwa, to kaga wannan shi ke ba da saƙon cewa ashe musulunci yana ginuwa ya ƙarfi, sannan al'umma su ɗinke ko da a ce ba al'umma ɗaya ba ce.
Na'am. Na'am.
Tunda a tafiyan da ya yi akwai Bilal a tare da shi, Bilal ba Balarabe ba ne. Sannan za su zo su samu wasu mutane ne, mutanen Madina al'ansar, waɗanda ɗabi'ansu a wasu abubuwan ya saɓa ma ɗabi'an mutanen Makka, da halayyansu ya saɓa ma halayyan mutanen Makka.
Salman. Na'am.
Amma ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai ɗinke su wuri ɗaya, su zamto sun fahimci saƙon da ya zo da shi, sannan saƙon ya ƙarfafa sai ‘yan uwantaka. Shi yasa sai ya gaggauta kawo al'amarin ‘yan uwantaka na addini a tare da su, ya ɗauki almuhajir mutum ɗaya, ya ɗauki al'ansar mutum ɗaya, ya haɗa su a tsakani. A ce sai da Allah ya yabe su akan wannan, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana min khasasa.
Walau kana bihim khasasa.
Na baka wannan a taƙaice.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Sai wuce zuwa ga Malam Abdul Malik.
Amin.
Malam, ukhuwan nan islamiyya ko imaniya da ake buƙata ta wanzu a sakankanin musulmai, wani matakai ne ya kamata a fara bi? A taƙaice ka faɗa mana ɗaya zuwa biyu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Daga cikin matakan da za a ɗauka domin wannan ‘yan uwantakan ta ƙarfafa a tsakanin musulmai, abu na farko shine son juna.
Na'am.
Son juna. Abu na biyu shine ka ji duk inda musulmi yake ɗan uwanka ne. Kamar yadda yake tuna min da ɗaya daga cikin baiti na malamai da yake cewa ya akhil muslimu fi kulli makanin wa balad anta minni wa ana minka ka ruhin fi jasad. Ya kai musulmi, a duk inda ka kasance, a kowace ƙasa kake, kai ni da kai kaman ɗaya ne, kamar yadda ruhi yake a cikin gangar jiki. Yace wahdatun qad ashadaha Allahu adaa'at lil abad wa tasamat bi shi'ari qul huwallahu ahad. Yace wannan haɗakayya ce, ‘yan uwantaka ce wadda Allah ya shelar da ya yi sanarwarta, wadda kuma takenta shine qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne.
Allah akbar.
Kenan mu ji kamar yadda muke kallon alƙibla Guda muna sallah, wata guda muna azumi a cikinsa. Mun ɗauka Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzonmu, mun ɗauka Allah shine Ubangijinmu. Kamar yadda muka yi imani da wa'annan ɗaya, to mu ɗauka mu duka ɗaya ne a duk inda muke, ko da ko iyakoki na ƙasa sun raba mu. Shi yasa lokacin da wannan sa'insa ta kunno kai tsakanin wasu daga cikin 'yan Nijar da wasu daga cikin 'yan Nijar, muka yi huɗuba a ƙarƙashin ƙungiyar Kitabu wa Sunna, huɗuba guda akan ahmiyatul ukhuwa al-islamiyya, mahimmancin 'yan uwantaka a musulunci. Yana a taƙaice wannan su ne abubuwa guda biyu. Na farko shine mu so junanmu, abu na biyu kuma mu ji duk inda musulmi yake namu ne, kamar yadda ɗan uwanmu na jini yake namu.
Barakallahu fikum. Ala Abu Waisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da wa shabbaka baina asabi'ihi. To wannan hadithin menene tashbik baina al-asabi' da manzo Allah yake nufi? Shin in sa hannun Malam Umar a cikin hannuna ake nufi, kuma me ake nufi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba da 'yan uwa masu bibiyar mu akan wannan tasha na Bonfere daga wannan birnin Miami, Jamhuriyar Nijar, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam mai gabatarwa Sheikh Abdulrahman Mahin, hafizahullah wa ra'ah, yayi bayani akan wannan maudu'i da ake tattaunawa, ainihin wato al'ukuwa al-islamiyya.
Na'am.
Wanda malaminmu Sheikh Umar Shehu Zaria ya fara bayani akai, nan babban limamin mu shi ma yayi tsokaci akan shi. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga cikin manufa mafiya girma wanda ya zo ya tabbatar a doron ƙasa a ƙarƙashin aiko shi da Allah maɗaukakin sarki yayi, shine ya assala huwa imaniya islamiyya tsakanin wato mabiya addinin musulunci. Wannan ita ta kai ga kamar yadda malam ya ambata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kulla yan uwantaka tsakanin almuhajirun
wal ansar.
Ba cikin waɗannan bayanai shine har wata rana Annabi ya kai ga wannan hadisi da malam yake ishara akan cewa mumini da mumini to ka ainihin wato gini ne wanda sashi na karfafan sashi.
Na'am.
Sai ya kale tsakanin yatsunsa. Wato idan mutum ya haɗe tsakanin yatsu, to yatsun za su ƙarfafa, su ƙara ainihin wato yin ƙarfi fiye da yadda suke a wawware. Abinda hadisin yake nufi kenan, ba wai mutum ya sa hannun shi a cikin na ɗan uwan shi ba. Ana nufin mutum ya ƙarfafa ɗan uwansa ne wajen a taimako da ainihin wato jin ɗan uwansa a zuciya akan duk abin da ya same shi na musiba, ya ji kaman shi ne. Shi yasa tun farko Annabi yake cewa kalbunyan, kaman gini ne. Idan
Kenan ginin yana kama junansa.
Juna ya kama juna sai ya kai.
Na'am.
Duk inda aka ce an wawware tsakanin bilillika ko tubula da ake gini da shi, Ya yi rauni, zai rushe.
ginin ba zai kyau ba.
Ba zai taɓa tabbatuwa irin yadda har za a kira shi gini ba. Amma da zarar sun shige juna, to sai su ƙarfafi juna, sai ya zan babu wanda zai iya tunkarin shi zassauki ya ture su. To haka musulmai ya suge junansu. Idan suka ainihin wato zamo tsintsiya madaurin ki ɗaya, to za su yi ƙarfi wanda ba kowa ne zai iya ratsa tsakaninsu ba. Shine abin da Allah yake nuna mana wajen ainihin wato haɗuwa da kuma taimakon juna. Idan aka rabu, to fa tafshalu wa tadhhabu rihukum. Wannan yana watsar da ku kuma ya tafiyar da ƙarfin ku.
Ashe kenan, ashe cece ku ce ko gardama a tsakanin mu'mini, wannan abin zai iya kawo matsala a tsakankanin.
Sai kuwa ba daidai ba ne mutum ya rinka gardama ko jayayya, yana daga cikin abin da musulunci ya zarga ƙwarai da gaske. Shi yasa kamar yadda Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an
wala tafarraqu.
Sai da Allah ya wa wato al-ansar gori da wannan aya, saboda a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su, suna cikin yaƙi ya junansu tsakanin kabilan Aus
da Khazraj.
Yaƙi ya kamari, aka ce an yi sama da shekara 120 Suna ta gwabzawa tsakanin su.
suna ta gwabzawa.
Zuwan manzon Allah sai Annabi ya ɗinke wannan baraka. Shine suka wayi gari suna kaunan juna, har wannan zai riƙa jin cewa abin da yake da shi na ɗan uwan shi ne, shi ma wancan ya ji haka. Shine Allah ya tuna musu cewa uzkuru id kuntum a'da
fa'allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati
ikhwana. To wannan shine wata kawo da nasoshin da suke nuni zuwa gare shi.
Barakallahu fikum. Sheikh Mala Umar, wannan kissar da malam ya ɗauko ko wannan hadithin da ya ishara zuwa gare shi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ya iske Ausu da Khazraj suna yaƙi shekara 120, sai tunatar da ni wani mutum da ake cema Shasi ibn Qais, wanda yake yawa a sakankanin kabilun nan guda biyu. A lokacin da suka samu sulhu a tsakaninsu, manzon Allah ya gyara ya ɗinke baraka a tsakaninsu. Amma sai wancan bawan Allah ya shiga tsakanin wa'annan, sai ce musu, to ku je wajen duk inda ake taro a samu wani, ya samu wani yaro ya ce ka dinga zuwa kana tunatar da su yaƙin Bu'ath, abubuwan da suka faru, ka tunatar da su an kashe ne, an kashe ne. Lokacin sai sahabbai suka shiga abin nan, su Aus da Khazraj sai suka tai suka ce as-silah as-silah, kenan kowa ya kama kami, kenan an tunatar da su baya. Sai wannan bawan Allah ya shiga sakankanin su a cikin lokaci kaɗan ya harzika sahabbai fa. Lokacin nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yuruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ashe idan ukhuwan nan da ake buƙata a same ta a sakankanin mu, to duk lokacin da muka ga wani wanda yake ƙoƙarin bata ta, to in ba mu taka masa birki ba, to kaga mu ma mun ba da haɗin kai ya bata wannan ukhuwa. Me zaka ce da ire-iren mutanen da suke musulmai ne amma ba su da bambanci da Shasi ibn Qais kenan? Wani jan hankali ne zuwa gare?
Jan hankali na farko shine duk wanda zai irin wannan, zuciyarka ba za ta kasa gaya maka cewa shi maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da sunnansa ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ne ya dinke tsakaninsu, kuma aikin Allah ne ya zo yi. Domin Allah ta'ala ga mai daga cikin ayyukan da ya yi masa ya taimaka mai da su shine wa allafa baina qulubi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an
ma allafta baina qulubihim walakin
kaga Allah da kansa sai da ya shigo da agajinsa, ya ɗinke zukatan suka zama ƴan uwan juna, dan annabinsa ya samu daman isar da saƙon. To kaga duk wanda zai zo da irin wannan rarraba kai ɗin da watsa tsakani ɗin, na farko shi maƙiyin Allah ne. Domin Allah subhanahu wataala shi ya ce ɗinkewa yayi ba rabawa ba. Kuma yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunasar da shi ni'imar da ya mai na ɗinkewa, ya ce duk ƙoƙarinka, ma'ana da zaka ciyar da duk abin da ke doron ƙasa, da hakan ba zai samu ba sai da taimako na a ciki. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amshi wannan kiran na Allah subhanahu wataala, ya yi riko da shi ta yanda a aikace ya ɗauko Bilal. Bilal baƙin fata ne. Inda daraja ke sa a ba wani aikin Bilal, Sayyidina Abubakar zai yi. Saboda bai kai Sayyidina Abubakar matsayi ba, bai kai Sayyidina Umar matsayi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗago shi ya kawo shi sahun gaba, yana rayuwa ko da yaushe tare da shi. Liman da ladan tub da taya suke. To duk motsin shi kaɗan zai ga Bilal, duk motsin shi kaza zai ga Wahshi, zai ga kaza, zai ga wani. To kaga daga ciki a nan darasin da ya kamata mu ɗauka, Malam Abdulrahman, shine ashe akwai wasu abubuwa, duk da na san za mu zo kansu, masu haɗari, waɗanda in mutum bai kiyaye ba zai rusa ‘yan uwantakan al'umma, kuma ya sani ya zalunci kanshi ne, dan ba zai iya zaluntar addini ba, domin ba zai ci nasara a kai ba. Daga cikinsu shine annamimanci. Kaga shine annamima, naql kalamin shakhs ila shakhs bi qasd al-idrar. Mutum ya zo ya ɗauki maganan malam wane ya kai ma malam wane ƙungiya kaza, ya kai ma ƙungiya kaza, a abin da yake sako mana a yanzu.
domin ya bata
Shine abin da yake sakowa din. Mutanen nan kuma dukkanin sun ka kalla aikin annabin Allah suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne magada na a doron ƙasa. To yanzu idan ka zo ka raba tsakanin su, wa kake nufin yaƙa in ba shi ba?
Shi kake.
Ka fahimci magana? To saboda haka duk mutumin da a aikace ko a magance, dan wani ba fitowa zai yi magana ba, amma abin da zai aikata din sai kaga cewa ya haifar da barraka tsakanin mutane da kuma cece kuce da rashin jin daɗi. Duk mutumin da zai irin wannan, gaskiya yana nuna dattin da ke zuciyarsa ba ƙaramin datti ba ne. Saboda haka abin da musulunci ya sani game da wani mutumin kirki shine ya zo da abin da yake shari'a take so ta yadda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna daga cikin aikin da duk zaka yi ya tabbatar da yan'uwantaka addini, kakka raina shi.
salatu wassalam
Ya faɗa ma Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu yake cewa
la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an.
Kada ka raina aikin alkhairi komin kankantansa. Da ya tashi masa kwatance sai kawo abin da ke nuna muhimmancin yan'uwantaka, ya ce walau an talqa akhaka Akhaka, wani irin akhak fil iman, fil islam.
biwajhin taliq.
Biwajhin talq ko biwajhin tariq, ka sake masa fuska ya ji shimfiɗa. To idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wannan kururuwa da sahabban da suka fi mu daraja dan kar samu matsala, wanda kuma ya zo ya datsa su, wa yake shiyanta in ba annabin Allah ba? To saboda haka, wato shi yasa ka kalli tarihin sahabbai zaka ga cewa, kalli Sayyidina Uthman, sanda za a kashe shi, ransa ne za ta fita, kashe shi za a yi, amma ba abin da yake tsoro kamar a zo a ce sanadiyan shi al'umma tare.
Ta rabu.
Kafin shi ka duba Annabi Musa, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il. Duk annabawa da mutanen kirki, wallahi Mala Abdurrahman, sun fi son yau su kwanta su mutu da a ce sun raba al'umma annabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai gaskiyan imani, ina tabbatar maka wannan yana cikin ransa, saboda ba wanda ke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam so na gaskiya sannan ya raba masa al'umma. Ka ɗauki misali ɗaya da zai kama hankalinka game da wannan, sai in dawo da magana gare ka. Kana da 'ya'ya a gidanka, kullum so kake kaga kansu ya haɗu, sun ƙaunaci junansu, sun taimaki junansu, sun zama abu ɗaya. To sai wani ya zo yana ƙoƙarin raba maka gida, ya ziga wancan, ya ziga wannan, 'ya'yanka kasi ma ɗa'a. Ya za ka ji a ranka?
Za ka ji ba ce sosan gaske.
To kai fa haihuwa kai, Allah baka 'ya'yan akai, ba kai ka halicce su.
To malam, nan
Nan ga Allah da shi halitta yayi, kuma ya ce yana so su haɗe, sai wani ya ce shi so yake su rabe, ba za a zauna.
Malam, ka yi kyakkyawan misali sosan gaske. Kai da wani ya zo yana son ya raba ɗiyanka, to wannan mutum ya za ka yi da shi? Idan har ɗiyanka ba ka son sa rabo, to me al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa? To yanzu misali mutum ya zo yana son ɗanka, wannan ya gabas, wannan ya yi yamma, kai kuma kana son dukkan su su tafi gabas. To me kai, wani irin za ka samu shi ido?
So
Shi wanda yake son ya raba maka gida.
Dan a tsaida abu. Kuma ka ga wani abu da kake magana ya faɗo mun.
Na'am.
Wannan magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ƴan uwantaka ne na addini. Da ya zo Allah ta'ala ya be shi akan wannan. Kuma ya shaida duk mai imani yana kan wannan. Yace annabiyyu aula bil mu'minina
min anfusihim.
Kaga duk abin da zai cutar da shi ko in sun yadda ya fi ransu muhimmanci, ba za su zo da shi ba. Sannan wa azwajuhu Kaga ba a kawo sahabbai ba farko, sai aka kawo cewa mabubbugan tarbiyyar dama gidansa ne.
ummahatuhum.
Sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To sai Allah ya tsarkake gidan, saboda duk abin da zai fito daga gidan ya je mu mutane ya zamto haɗa su zai yi. Kuma a cikin gidan ka duba ka gani, an ɗauko 'yar ƙabila kaza, an ɗauko 'yar ƙabila kaza, duk an haɗa su a wurin.
Allah.
Wannan yana daga ciki dai a taƙaice, malam.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Yanzu Malam Abdul Malik, halo ƙarin bayani akan mutanen da suke suna ƙoƙarin bata ukhuwan nan ta sakankanin musulmai na duniya, ba zan ce kasa kaza da kasa. Yanzu mutane suke ƙoƙarin ba wani sai ya shiga misali ya ambaci sunan wata kasa ko ya ambaci sunan waɗansu shugabannin kasa da sunan cewa kamar shi san ƙasar shi ne yake. Yanzu san kasa za ta tura mutum ta kai shi ya mance da ukhuwa imaniya kamar yadda Malam Umar ya faɗa. Me ja hankalinka zuwa ga irin wa'annan mutanen?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lallai babban jan hankali ga wanda yake ƙoƙarin fifita kasantaka da ƴan uwantaka ta musulunci shine zai iya yi hannun riga da wannan musuluncin. Domin yana daga cikin abin da manzon Allah ya nuna mana, sai muna da shi sannan za mu shiga aljanna.
Sallallahu alaihi
Manzon Allah yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba kuma sai kun so junanku.
tahabbu.
Sai ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Ba zan nuna muku abinda idan kuka yi shi ba za ku so juna, sai afshu salama bainakum. Ku yaɗa sallama a tsakanin ku, yaɗa aminci a tsakaninku, dukkanin assalamu duka yana shiga a ciki. Kenan lokacin da kake ƙoƙarin haɗa waɗannan ƙasashe guda biyu da suke na musulmai, ko shugabanni guda biyu, ko wasu daga cikin musulmai, kamar kana ƙoƙarin tarwatsa zaman lahiyan da manzon Allah ya ce da shi ne in kuka yaɗa imanin ku zai cika, za ku samu shiga aljanna. Sannan dukkanin wanda yake ɗauko magana ta wata ƙasa yana kawo a wata ƙasa don saboda ya haɗa su, to yana abin da ake ce ma annamimanci. Musamman jan Na'am, annamimanci.
Kamar yadda Malam Umar ya faɗa.
Musamman jan kunne ga waɗanda suke rubutu ta hanyar kafofin sadarwa, ta hanyar domin su siyo, kaga mutum ya rubuta labari kaza akan cewa ga wasu 'yan Nijeriya an musu kaza a Nijar, ko kuma ga wasu 'yan Nijar an musu kaza a Nijeriya, alhali kuma wannan labari na ƙarya ne. Dalilin wannan maganar baka san adadin mutanen da zaka iya sa Su yi shakka ba akan abu, in ma ba su kai ga ɗaukar mataki ba, shakkar da kawai ka samu su akan wani. Manzo Allah yake cewa kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa
bi kulli ma sami'a.
Ya ishi mutum girman laihi ya riƙa ba da labarin dukkanin abin da ya saurara. Wanda yake rubutu ba magana yake ba, to ko rubutun da kake yi shi ma laihi ne, domin ba dole sai ka gayi ba, hatta rubutu in kai, domin rubutu yana wakiltar baki ne, yana wakiltar magana ce, yana wakiltar abun da ke a cikin zuciyarsa. Wanda yake wannan rubutun ina tuna masa da faɗin malam da yake cewa wa ma min katibin illa sayafna wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Babu wani mai rubutu da zai rubutu face sai ya mutu ya bar rubutun, domin shi rubutu yana nan ko da yaushe. Wannan kafofin duk abin da ka rubuta ko da bayan shekara nawa ana yi abinci ko a nuna wannan abu. Wai a nan duniyar ma to balantana a lahira, yau mutubla sara'i, ranar tona asiri. Yace babu wanda zai rubutu sai ya mutu ya bar rubutu. Yace dan haka kada ka rubuta sai abin da kake so ka gansa a ranar alkiyama. Tabbas ba za ka so ba ko abin da za a nuna maka wanda dalilin sa aka samu ƙiyayya tsakanin wasu musulmai guda biyu ko aka samu rikici a tsakaninsu. Kenan shan kunne ne mai girma akan mu kama halussan mu. Idan fitina ta afku a tsakanin musulmai, sulhu ake so a yi. Idan ba a samu sulhu ba, ba ta yi kai ba za ka iya sulhun ba, to alal aƙalla ka yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Aw liyasmut.
Ba za ka faɗi alkhairi ba, to kama baki ka yi shiru. Sulhu a tsakanin musulmai yana daga cikin manya-manyan ayyuka wanda manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo a hadisi, manzo Allah ya ce ala adullukum awala adullukum ala ma huwa akbaru min as-salati was-siyami was-sadaqa aw kama qala sallallahu alaihi Shin kuna so in nuna muku abin da yahi sallah ta nafila da sadaka ta nafila da azumi na nafila wanda yahi sa muhimmanci?
wasallam.
Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce islahu dhatil bain, shine sulhun ta tsakani. Sai ce wa fasadu dhatil bain hiya al-haliqa.
أقول تحلق الشعر.
Munanta tsakani, lalacewa ta mu'amalar take tsakanin musulmai shine alhaliqa. Me alhaliqa? Ai shine mai askewa, ai wadda take aske sakamako da kuma lada ta mutum. Domin lokacin da kake lalata tsakanin mutane ko kuke rishin zaman lahiya tsakanin ko ana sa'in sa a tsakanin ku, zaka yi ƙoƙarin ka munanta masa, zaka yi ƙoƙarin ka yi gigararsa, zaka yi ƙoƙarin ka aibanta sa. Shi kuma wannan duk abin da ka faɗi wanda ba tabbas ba ne, ba haka ba ne, kaman kana rusa ladarka ne, kaman kana ɗibar ladarka ce kana zuba masa, domin za a biya shi akan wannan cin mutuncin da kai masa. Yasa manzo Allah ya siffanta wannan da alhaliqa, tana aske ladar mutum.
Jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Malam Abu Uwais, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, aw ta riwaya min alkhairi. To shin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam dai, shin da aka kore abin kamalar imani nan, wace khairiyya ce ake son mutum ya so ma dan uwansa a matsayinsa na mumini ko a matsayinsa na musulmi?
To alhamdulillah, kamar yadda malamai suke ta tsokaci, babban garat da ke cikin wannan ɗin shine abin da za ka so ya faru da kai ko a yi maka na Alkhairi ka so wa ɗan uwanka.
Na alkhairi kenan.
Cikin hadisi Imam Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ka mu'amalanci mutane irin yadda kake son kai ma a mu'amalance ka. Wannan shi zai tabbatar da samun aminci a tsakankani, kamar yadda malam ya ishara cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afsus salama bainakum. To ya da aminci, wato abin da in ɗan uwanka ya ji zai ji natsuwa, zai ji ba shi cikin tsoro, zai shi ba cikin tashin hankali, bayan ka furta da baki kuma a aikace ka tabbatar. Amma da zarar musulmi ya ganka gaban shi zai faɗi, to in ka ce mishi assalamu alaikum, bai da wannan amincin.
Amsa ma ba zai iya Na'am.
Amsa ma ba zai iya yi ba. So idan muka gane wannan ka'ida, babu shakka Allah madaukakin sarki a sunnatul kaun na halitta yayi mu muna da saɓani ya mu ya guji mu. Yasa Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk.
illa man
Sabanin nan kuma tun daga yanayin halittar mu, shi yasa idan kaga mutane da yawa suna waje sai kaga duk ba irin su ɗaya ba. Ko da waɗanda ake haihuwansu a matsayin tagwaye ko ƴan biyu, zaka ga ba iri ɗaya ba.
Ko bambanci.
Akwai bambanci. Shi.
Yasa yanzu duk gamu zaka ga irin shigan mu daban-daban. Malam ya yi rawani, malam ya yi rawani, amma ba iri ɗaya ba ne rawani.
Haka.
Shi malam ya ma ƙi rawanin ne gaba ɗaya.
Zai
Ba naɗa mun ba ne.
So shine saɓanin da ke tsakani. Idan muka fahimci akwai wannan, to ɗabi'an mu za su bambanta, makal ɗin mu zai bambanta, mashrab ɗin mu zai bambanta, cin mu da shan mu komai zai bambanta.
Cin mu da shan mu ma zai Na'am.
To amma menene abin da za mu tafi a bai ɗaya ya zama wannan bambanci bai yi tasiri ba wajen rusa zaman mu lafiya? To shine sai Allah ya ce mu haɗe a wajen. Shi yasa a can a cikin Alƙur'ani Allah yake cewa wa ati'u Allah wa ati'ur Rasul wa la tanaza'u tafshalu
fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Daga baya sai ce wasbiru.
Wasbiru. So Allah ya riga ya gaya mana waɗannan ka'idoji. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake nuna mana akan cewa musulmi fa ɗan uwan musulmi ne. Wannan suna shi ya haɗa mu. Muka zama abu ɗaya. Muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. An ba da labarin wani dattijo wanda ya so ya karantar da 'ya'yan shi muhimmancin haɗin kai da kuma haɗarin rabuwa. Sai ya sa suka haɗo tsinke haka wanda ake shara, aka tattaro su da yawa, sai ya ƙulle su a wuri guda, sai ya rinka ba su ɗaya bayan ɗaya, yana cewa yana son su karya shi lokaci guda. Wannan yayi yayi yayi, sai ya ga ya gagara, sai ya ce ba ɗaya. Sai da aka je aka kewayo duk ba wanda ya iya ɓallawa.
أبت الرماح تكسرا إذا اجتمعت وإذا افترقت تكسرت أحدا.
Wa iza iftaraka fa amarahum Sai ba su ɗaya ɗaya ɗaya, kafin ka ce bihin an ɓalla su duka.
Kaga nan bai ja aya ba, bai ja hadisi ba, a aikace.
sai ya nuna musu
Allahu akbar.
Saboda at-ta'limu bil fi'l awqa fi an-nafs min at-ta'lim bil qawl.
Sah.
Sai ya nuna da suka ainihin wato fahimta ka, sai ya ce to wannan ina muku wasiya ne, ko bayan ba ni idan kuna haɗe a wuri guda babu wanda zai iya karya ku. Yasa kuka ga kuka kasa karya su a lokacin da suke tare. Amma lokacin da na mika muku su ɗaya bayan ɗaya, gashi gaba ɗaya kuka karya su. To idan ka ce za ka ainihin wato rabu da ɗan uwanka saboda wani badili ko wani saɓani na ra'ayi, ya kamata ka gane cewa to ka ba da dama a karya ka. Da haka wajibi mu tsaya mu haɗe, mu fahimci cewa wannan haɗuwan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawarwari, Allah ya nuna mana muhimmancin haka, shine kaɗai cin nasarar mu.
Barakallahu fikum. Malam Umar, zan dawo wajenka in baka dama kai dan sukuwa sosai a cikin wannan hadisi da zan karanta.
To, Allah ya ba mu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu, kamar yadda zuwa cikin Sahih Muslim, akhul muslim la yadhlimuhu la yahqiruhu, al-muslimu ala al-muslim haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. A wata riwaya manzan Allah kuma ya hana, kuma ya ce da ya ja mu ya kira mu sai ce la tahasadu wa la tabaghadu wa la yahqir ahadukum akha akhihi aw كفى بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Can da farko ya ce akhihi muslim, a tsakiya ya ce akhihi muslim, a ƙarshe ma ya ce akhihi muslim. To wa'annan halaye nake son ka faɗa mana ɗaya bayan ɗaya da manzon Allah ya faɗa, wanda ake son musulmi da mumini yayi nesa da su ga dan uwansa musulmi. Na farko manzon Allah ya ce la tabaghadu. Nabi ya ce la tahasadu, bal ma a wani rafin sai ce la wala yadhlimuhu wala yuslimuhu. To wa'annan lafuzza ko kowanne sakan sakan ɗaya. Bismillah.
To kafin in je gare su sai Malam Abdulrahman, akwai magana da Malam Al-Malik yayi wanda ya taɓo wata gaba da ta faɗo min a rai.
Na'am,
Shine maganar sulhu da yayi tsakanin mu'minai wa junansu. Kaga Allah subhanahu wata'ala ba mutanen da ya rinka yi ma uzuri kamar muminai. Kuma babban abin da ke sa yake musu uzurin yan uwantakan addini.
Allahu akbar.
Allah ta'ala yana son su ko sun kuskure a junansu ko a abu, in dai akwai wani yan uwantaka addinin, Allah yakan kau da kai ya jingina su zuwa gare shi. Wata aya ne ta zo min a rai, wa in ta'ifatani min almu'minina
اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر
Farkon ayan nake so mu kalla. Allah ta'ala ce idan wasu jama'a daga cikin muminai, kaji
Kenan sunan imani yana tare da su, duk da cewa sun samu saɓani har suna yaƙin juna.
yana tare da su Sabani har suna yakan juna. Amma wannan yan uwantaka Allah bai gusar da shi ba.
Allah.
Kuma daga ciki Allah subhanahu ta'ala rahmar shi gare shi sai ya ce fa aslihu bainahuma. Kar ku bar su haka, domin za su iya rasa wancan imanin idan aka ci gaba a yanda ake. Shi yasa sai ya ce ai sulhu a tsakaninsu. Kuma sulhu ko jiya a daura Malam Bashir Allah ya kara mai lafiya yayi bayani abin da ya shafi an ce sulhu Shine dole in dai ana so a zauna lafiya, Wani abin haƙƙina ne, zan haƙura ya tafi, ina kallo nawa ne kuma.
In sabko. Ko in sassauto.
Ko in sausauto, ko na ƙasa ya hayo.
Wanda nake sulhu da shi, shi ma ya haka.
Yawwa, ba dai za a yi sulhu kowa ya ji 100% ya samu abin da yake so ba, amma Allah ya ce kuma shi haka yake so. To kaga ashe wanda zai zo yana ƙoƙarin ya ɓata tsakani saboda shi nashi san ran, mu Allah na cewa kowa ya haƙuri da nashi saboda a yi na Allah, shi ya shigo da nashi saboda ya ɓata wanda Allah yake so. Wannan abu ne mai matuƙar hatsari ƙwarai da gaske. To mu koma kan hadisin ka, zan baka aiki a wurin wannan abin nan din.
Ci gaba. Bani.
Mu ɗauko hadisin, gaɓoɓin da kake so in magana a kansu, ka rinka bani su ɗaya bayan ɗaya.
Al-muslimu akhul muslim.
To kaga a nan yan uwantaka ya shiga. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wannan ya kore ƙabilanci, ya kore ta'assubanci, ya kore taƙalidanci mara ma'ana. Idan mutum ya zo da abin da yake shine Allah yake so, kuma shari'a ce ta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah annabi sallallahu alaihi ya nuna mana ko ka san shi ko baka san shi ba, shi ya haɗa ka ɗan uwantaka da shi. Shine ma'ana akhul muslim. Kaga a nan mun samu wannan fa'idar. Je ka.
Haramun damuhu.
Haramun ne.
Yau an samu alaramman hadisi tsakanin da
To ai uwantaka muke gwada aikace.
Na'am.
Kaga menene na farko?
Haram.
La yazlimuhu, baya zaluntansa. Ma'ana ba zai bijirar da shi zuwa ga wani abu na rashin adalci saboda san rai ba. Saboda zalunci shine ajiye abu a wurin da bai dace ba. Kaga ba zai so shi abin da bai so a yi mishi ma musulmi ba, saboda wannan zalunci ne. Kuma san kai ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya kore a tsakanin sahabbai, suka dinke har Allah ya zaɓi zukatansu ya ije wahayi suka iso da shi zuwa gare mu na yau. To mun samu wannan Wala yahqiruhu, ba zai walakanta shi ko ya kaskantar da matsayinsa da Allah ta'ala ya bashi ba, saboda mutum bai san wane ne wanda Allah ya fi so ba.
Wala yahqiruhu.
Ta yiwu Allah subhanahu ta'ala yana azurta wani saboda dan uwansa bai sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya kawo masa karan cewa yana da dan uwa wanda shi bai tashi ya nema, bai da kuzari wurin neman na kansa, sai dai shi in ya samu sai ya taimake shi da shi. Ma'ana ya zo kamar yana koke da nuna damuwarsa akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allaka turzaqu bihi.
Allah.
Haka kai arzikin da Allah ke baka saboda taimakon shi ne da kake yi. To wannan me yake nuna? Inda cutar da shi yake yi kenan ba zai samu wannan arzikin ba, sannan kuma Allah ba zai dube shi da rahamar da ya gama yana samun ta ba. Mu je na gaba.
Wala yadhlimuhu.
Na yi na fassara wannan.
Wala yuslimu.
Wala yuslimuhu, kaga bai miƙa shi zuwa ga wani ya cutar da shi. Shi ba zai cutar da shi ba, ba kuma zai ba da daman me a cutar ya ba wani ya cutar da shi ba. Saboda me? Saboda yana girmama wannan ƴan uwantakan da tun a farkon hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yana girmama girman Allah waɗanda ayoyin da muka shuɗe a cikin suratul Hujurat ɗin ma kuskure ba suke kira zuwa gare su. Da saboda haka idan musulmi ya miƙa ɗan uwan shi ga wani ya cutar da shi, ka san me zai biyo ba? Shi ma ya shirya nashi zai zo. Shine wancan hadisin kalbunyan ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙarfin ƴan uwantakan. Idan zai miƙa shi, ai kaga kaman yadda Malam Abu Uwaisat ya faɗa ne, wancan dattijan da ya raba tsinke ba yara da suka karya, in ya miƙa shi ya rage ma kanshi ƙarfi ne bai sani ba.
Gaskiya.
Saboda abin da ya ci ɗan uwansa saboda addini, shi ma ba zai tsira ba.
Allah.
Kila dai yanzu na ɗan uwan ne ya zo, shi ake so, ana gamawa da shi kai ma za a ga abin da ake so tare da kai, kuma za a zo kanka, kuma ba ka da ƙarfi dan ka karya ƙarfin ka miƙa, an karya shi tun a farko.
Na'am.
To wannan shine sai me?
Malam, sai mu wala yahqiru mun fassara, sai Yanzu mu dawo dai akan almuslimu ala almuslimi haramun damuhu.
Mun fassara.
Haramun damuhu. Ya yake nufi da haramun damuhu?
To Allah ta'ala ya haramta ya zubar da jininsa. Ya kama akwai ilma a ciki. Ina ga shiga hadisin ko?
Wa maluhu, muna zuwa ird, yana gaba.
So Haramun ne zubar da jininsa. Zubar da jininsa ta fuska biyu. Ko dai shi ya ɗauki makami ya zubar da jinin, ko ya sabbaba abin da zai sa a zubar da jinin. Saboda muna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana babu wata rai da za a kashe a zubar da jinin ta face ɗan Annabi Adam na farko da ya kisa.
Awwalu man sanna al-qatl.
Yana da shi. Kuma yanzu muna lokaci na media. Mutum zai iya faɗin kalma ɗaya da za ta tada tarzoma da bai san da za ta tsaya ba.
Sosai.
Zai iya faɗin kalman a yau ana ta zauna lafiya, wallahi nan da shekara 10 sai a dawo da ita ta zama yaƙi. To kaga wa ya sabbaba? Shine duk wanda aka zubar ma jini shi ya zubar mai da jini.
Kenan 'yan jarida suna jin magana, su ji tsoron Allah, akwai masu haddasa fitina. Yanzu in ka duba ƙasashen da ake fitintunun nan, mafiya yawa wanda suke alaka da media sosai, wanda suke da ƙarfi a cikin wani ɓangaren, sai a su dinga tallata manufarsu wadda za ta sa a kashe wa'ancan, musamman ƙasashen Turawa.
To kaga wannan da yana ciki. Wannan kowa zai iya shiga ciki. Duk wanda ya sakaci da harshensa, ai harshe fitina ne mana.
Sosai.
Arziki ne kuma fitina ne. Idan wani zai ɗauki makami, kai galibi ma wanda suke ɗaukan makami a yanzu su bar da jinin ba su da yawa. Wanda suke sabbaba jinin ya zuba ta hanyar harshen su sun fi su yawa. Saboda su ne za su taso da fitina. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya la'anci duk wanda fitina take kwance ta da.
Malam,
Kaga wannan batun zubar da jinin yana da faɗin ma'ana ƙwarai da gaske.
Wallahi malam, wannan ka tunatar da ni kafin mu zuwa ga gabobin hadisi. Wani bawan Allah nake kalla a cikin YouTube, wani yaro ne ɗan ƙarami. To sai cikin masu kashe mutanen nan da sunan cewa suna neman makansu inci. Sai aka tambaye shi, yaro ne bai wuce shekara 13 ko 14 da ake tambaye shi. Aka ce, ka san adadin mutanen da ka kashe? Ya ce wallahi bai san adadin mutanen da ya kashe. Yaro ƙarami. Wa ya sa shi? Wa ya koya masa? Ba shi kai tsaye ya tashi ya fara abun ba, kamar yadda ka faɗa.
To ai ba ma wannan ba. Da za ka bincika akwai wanda suke sa shi ta bayan fage.
Shi ne aiki.
Shi ne shi aka gani shi yake
Mana ai da yaron dama ba zai tashi ya fara abun sai ya koya daga
Sai ya koya kuma sai an rinka nuna mai abin da ake so.
Allah almusta'an.
To mu je mataki na biyu.
Mataki na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu a wani lafazin hadisi wanda shi nake son kai gare shi. Manzo Allah sai ya ce la tahasadu wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Nan wannan gabobin gudu la tahasadu.
La tahasadu, kada ku yi ma juna hasada. Me yake nufi? Kada in ganka da wata ni'ima in rinka gurin ta lalace ko ta gushe daga barinka, ko da ni ba za ta dawo gare ni ba. Da akwai bambanci tsakanin biyu. In yau yanda na ganka masha Allah, ga Qur'ani ga sunna, ina fatan in zamo kamar ka, wannan gifta ce ba tare da fatan naka ya gushe ba. Kaka ta da hankali malam.
Akramakallah. Na'am.
To amma mutum ya ga dan uwansa da wata ni'ima, ko ta lafiya, ko ta dukiya, ko ta ilimi, ko menene, duk abin da za a kira shi da suna ni'ima, sai ya fatan ya kushe ko da shi ba zai samu ba.
ko ta lafiya, ko ta arziki,
Wannan yana da hatsari a rayuwar musulmi, saboda shine abu na farko da aka fara saba ma Allah da shi a sama.
Subhanallah.
Abin da ya hana Iblis ya ma Annabi Adam sujada kenan.
Hasada.
Shine abin da ya janyo aka fara saba ma Allah da shi a ƙasa. ‘Ya'yan Annabi Adam guda biyu da Suratul Ma'ida ta kawo mana. Sannan shine dalilin fara zubar da jini da kashe rai a doron ƙasa. Na hasada ce ta haifar. Sannan kuma daga cikin abin da zai nuna mutum girman hasada shine kamar mutum a aikace yana cewa Allah ya abin da bai dace ba ne.
La hawla wala
Dan me za a ba wani, ko dan me wani zai samu shi bai samu ba. Sannan kuma wannan hasada tana shigowa za ta raba kai, kuma kakkamanta maganar ‘yan uwantaka muke yi. Hasada ba ta zama wuri ɗaya da ‘yan uwantaka na imani, ba sa taɓa zama a wuri ɗaya. To saboda haka shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kawo wannan saboda ya ƙara tunatar da kai ƙarfin ‘yan uwantakan da yake magana a kansa. Na biyu ce kada mu ƙi junanmu.
Wala tabaghadu.
Shi kada in ƙi ka ka ƙi ni. Shi yasa idan aka samu wannan ƙiyayya, ƙabilanci zai shigo, rarrabuwan kai zai shigo, hasadan ma za ta sake shigowa ita da kanta. Dan hasada duk wanda yake da ita to sai ka tadda har ƙarya yana yi, duk girman shi. In dai mutum mahassadi ne to sai ka ga ɗabi'un shi akwai ƙarya, ba sa rabuwa. Duk ita in ana yin ta sai ta haifar da wasu abubuwan da yawa. Idan kuma akwai ƙiyayya zai hana a ci moriyan ƴan uwantaka, shi yasa ya kawo wannan.
Malam, mai hasada bai da kwanciyar hankali.
Bai da kwanciyar hankali.
Na'am.
To amma kuma ai fitina ce. Kaga tana daga cikin zunuban da tuba yake wahala dangane da ita. Wancan ƙiyayyen da muka kawo a yanzu misali a gaba shine idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu ki junanmu, me yasa? Saboda kamala ta Allah ce. Dole a rayuwa akwai abin da zan gani daga gare ka ina buƙatan shi dan in ji daɗin rayuwana da addini na.
Ni ma
Kai ma za a zo wani gaɓar da akwai abin da kake nema a wuri na dan ka ji daɗin rayuwarka ko na addininka. To idan akwai wannan ƙiyayyen haka za a yi ta tafiya a wahale, a galabaice, wani ba zai mori wani ba ko kaɗan. Kaga wannan matsala ne. Sannan a can a baya kaɗan da Abu Uwaisa ya ɗan tunasar da mu da ya ce haramun ne a gare shi a abin da ya shafi mutuncinsa, sai ce da dukiya da mutunci ba mu taɓe su ba waɗannan. Me haramci na dukiya? Kasuwanci.
Duk abin da za a ba da amana ne, karkaci yanda kai ma ba za ka so a yi maka ba. Sannan yana daga ciki, in mutum ɗan kasuwa ne mai ha'inci a kasuwanci, kuma ɗan uwansa ne zai zo ya auka wannan ha'incin, gashi Allah baya so. Sannan mutunci, wani akan ji masa rauni a jiki ya warke bayan lokaci, amma wani wallahi idan aka yi masa rauni a mutuncinsa, to sai dai yau mai kumun nasu li rabbil alamin.
La hawla
Zan maka misali guda ɗaya. Da aka hari gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka ce kar a yi. Da aka zo da magana, wancan magana ya sashiyar magana game da Nana Aisha radiyallahu anha, ka duba kaga Allah subhanahu wataala fa sai da shi da kansa ya warware wannan matsalar da ayoyi kusan 10 ko 13 a cikin suratul Nur. Idan har an taɓa mutunci, sai da Allah ya saukar da ayoyi 13 ya warware matsalan. To yanzu da wahayi ya yanke, aka ce mutuncin mutum, wa zai wanke shi? Kaga sai dai a kiyama kenan.
Sai dai kiyama.
To saboda haka wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shemu, kuma abu ne da ya kamata kowane musulmi ya sani, wajibi ne, haƙƙi ne a kansa ya sauke ma ɗan uwansa musulmi haƙƙinsa na yan uwantaka, ko da shi ba zai sauke mishi ba. Wallahu
Malam Abdulmalik, sauran mu minti 1 ko zuwa 2. Me ya ji hankalinka ga 'yan uwa musulmin duniya gaba ɗaya, musamman munan da muke makwabta sosan gaske, Nijar da Najeriya? A taƙaice. Na'am.
Na'am, a taƙaice jan hankali na zuwa ga musamman 'yan uwanmu na Nijar da 'yan uwanmu na Najeriya, mu ci gaba da abin da muka taso da shi tun lokacin kakanni da kakanni akan ɗaukar junanmu a matsayin ɗaya, akan rashin bambanci a tsakaninmu, domin kamar yadda sau da malamanmu ke faɗa muna, addini ya haɗa mu, jini ya haɗa mu, ƙabila ta haɗa mu, sannan kuma iyaka ta haɗa mu. Sannan abu na gaba, mu mutunta juna, kada ya kasance muna aibanta juna, ɗan Nijar na aibanta 'yan Nijeriya, ko kuma 'yan Nijeriya na aibanta, me yake da suna, Na aibanta Nijar.
Nijar.
Wannan yana da tasiri sosai a wajen ka aibanta wata ɗan ƙasa ko wani ɗan ƙasa ya aibanta.
Barakallahu fik. Malam Abu Wais. Yanzu a taƙaice, menene jan hankalinka ga musulmai gaba ɗaya? Menene za su bi su bi ƴan uwan su ƴan uwantaka mai ƙarfi? Wani cikin wannan bayanan gaba ɗaya, menene abin da mu tabo ba wanda ya kamata ka rufe mana da shi, wanda yake kulla ƴan uwantaka a riƙe ta sosan gaske? Na'am.
Ina ganin ka daga ciki abin da za a ambata shine qadiyyar da waccan ayan da muka ishara ta zo da ita a ƙarshe, da Allah yake cewa wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa la tanaza'u tafshalu wa tadhhabu rihukum, sai ce wasbiru.
fatafshalu Ayi haƙuri.
Ayi haƙuri. Babu shakka, kamar yadda Bahaushe ke cewa zo mu zauna Zo mu saba.
zo mu saba.
Ba zai taɓa yiwuwa kuna tare da mutum amma ba a samu saɓani ba.
Haka.
Ku tuna asalin wancan saɓani da muka ce a bisa haka Allah ya halicce mu.
Na'am.
Da haka wajibi za ka yi ma abin da zan ji babu daɗi, ni ma akwai yiwuwa in maka abin da za ka ji babu daɗi. To me zai magance wannan abin da muka yi wa juna shine haƙuri.
Haƙuri.
Lallai idan muka yi haƙuri, muka yi wato ci gaba da mu'amala da juna, to za mu samu nasara kuma mu samu ainihin wato a iya magance makiya da za su iya haro mu daga waje ko daga ciki. Lallai akwai buƙatar haƙuri domin Allah yana tare da masu haƙuri.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Bahaushe ya ce da laifin daɗi karewa. Mun zo ƙarshen wannan darasi namu ko wannan muhadara mai albarka da yan uwa suka ziyarci mu daga Zaria. Allah saka musu da alkhairi. Allah ya maida su cikin iyalansu lafiya. Abinda suka gabatar na darussa, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da shi. Anan ne za mu dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, na ji daɗi ba wanda ya magana har na kashe. Ɗan yi mana hoton to a nan ko irin wancan da muka yi.
Allahumma lakal hamdu.
Daga shek ɗan karkato yanzu tunda ba.
Yawa, eh.